من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau muna 5 ga watan Safar, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 7, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatunmu na Muwaɗɗa Malik, wanda muna cikin dai Kitabul Jana'iz, wanda shine babi na ƙarke muke karantawa a cikin wannan kitab ɗin, wanda za mu ƙarƙare shi insha Allahu. Mun tsaya, za mu tashi a hadisi na 533, inda yake cewa: haddathani an Malik عن محمد بن عمرو بن حلحلة الديلي عن معبد بن كعب بن مالك عن أبي قتادة بن ربعي أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر عليه بجنازة فقال: مستريح ومستراح منه. قالوا: يا رسول الله، ما المستريح والمستراح منه؟ قال: العبد المؤمن يستريح من نصب الدنيا وأذاها إلى رحمة الله، والعبد الفاجر يستريح منه العباد والبلاد والشجر والدواب. Wannan hadisin Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya same shi daga Muhammad dan Amr dan Halhala Addiyali, shi kuma daga Ma'bad dan Ka'ab dan Malik, daga Abu Qatada, Allah ya ƙara musu yarda. Ya kasance shi Abu Qatada din yuhaddithu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, yana faɗa, yana ba da labari cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mura alaihi bi janazatin, an wuce ta inda yake da gawa, wanda shi Abu Qatada din, Allah ya ƙara masa yarda, yana gurin kenan, domin shi sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk da wasu malamai suna cewa tun daga yaƙin Badar har abin da ya biyo baya duk an yi da shi, amma wasu suna da kokonto akan Badar, amma dai daga Uhudu zuwa abin da ya gaba ya halarci wa'annan yaƙoƙan. Ya ce to an zo an wuce ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da wata janaza, wani gawa kenan. Faƙala: mustarihun wa mustarahun minhu. Annabi ya ce ko wanda ya huta ko wanda aka huta da shi. Ma'ana wannan gawan da aka wuce da ita gawa ce wacce ta huta ko kuma aka huta da ita. Ƙalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulallahi, mal mustarihu wal mustarahu minhu? Wani riwayan mal mustarihu wa mal mustarahu minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi me yake nufi da wanda ya huta da wanda aka huta da shi, menene hakikanin ma'anar wannan abu da ka faɗa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Qala, shi ne manzon Allah ya ce musu: al-abdul mu'min, shi bawa mumini, yastarihu min nasabid dunya, idan ya mutu to yana hutawa ne daga wahalhalu na duniya, abubuwa na damuwoyi da matsaloli, wa'azaha, da cuce-cuce na duniya, to zai zama ya huta da shi. Domin shi bawa inda ya zama mumini to rayuwar shi gaba ɗayanta wahala ne. Ko da ka kaddara ya samu wani abubuwa na misali, ya samu dukiya, ya samu sarauta, ya samu lafiya, amma in ka kalli abin da Allah ya tanadar mishi yana cikin musiba ne. Domin dutsiya za a ɓata mashi rai, za a yi mai abin da baya so, zai ji abin da baya so ya ji, zai ga abin da baya so ya gani. Duk wa'innan damuwoyi ne. Ko da an ɗauke wa'innan, ita kanta rayuwar damuwa ce gaba ɗaya. Kuma balle ma Allah bai tsara wani mutum ko wani bawa zai rayu a wannan duniyar ba tare da damuwa ba. Dama shi mumini musamman ana jarabta shi ma gwargwadon imanin shi ne. Ashaddun nasi bala'an al'anbiya thumma al'amsal fal amsal. Idza ahabba Allahu 'abdan yusib minhu. Wannan yana cikin soyayya na Allah din, ko ya faɗa dama allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Tunda rayuwa jarabawa ne, jarabawa ko ba za ka zo kawai ka zauna kai abin da aka dama, dole sai an ce yi kaza, bar kaza. Don haka shi mumini Rayuwar shi gaba ɗayanta wahala ne. To balle kuma zuciya kullum tana ƙoƙarin ya za ta yi ta ga ta yardar da Ubangiji, ya za ta yi ta tsira, ya za ta yi ta tsiratar. Duka wa'innan abubuwa ne na damuwoyi. Inda a ce akwai wanda zai rayu da a ce rayuwa ba wahala, shi ne jin daɗi, shi ne yardan Allah, to da sai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai wahala ba. To amma sai ka same shi da kanshi, Allah ma na ce mishi fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Kaga wannan damuwa na zuciya kawai wanda da kanshi yana faɗa, wasu surori sai da suka sa yi farin gashi sallallahu alaihi wasallam, duk da yake farin gashin ba da yawa ba ne, amma dai damuwa na rayuwa banda abubuwa da ke kaiwa da komowa. To ita kanta zuciyar kullum tana cikin damuwa ne dan tana da burace-burace. Zuciyar mumini tana da buri wanda ba iyaka, sai dai ba irin burin zuciyar 'yan duniya ba. Don haka duk sanda aka ce an cire ran shi, to daga lokacin ya huta, bai da wani damuwa kenan. Don da zarar an ce an zo lahazan karke na barin duniya, ya ga mala'ikun nan wanda zai tambaya da kanshi ya ce ban san ku da gona kuke, za su faɗa mishi na hannu auliya ukun fil hayati dunya wa fil akhirah har zuwa karke. To daga lokacin ya fara haɗuwa da farin ciki kenan wanda ba yi da iyaka. Shi kuma da baƙin ciki an riga an yi ban kwana, an riga an yi sallama, yanzu ya shiga wani yanayi na jin daɗi, wani yanayi na farin ciki, musamman zai haɗu da wanda ya fi so. Kayan da mun mutu a baya, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Tunda shi wannan ahabba liqa Allahi, shi ma Allah yana son haɗuwa da shi, to zai zama jin daɗi ne zai fara daga wannan lokacin mare iyaka. Tun daga zare rai ɗin, a zare cikin nishaɗi ba tare da tashin hankali ba, za a turo mishi nashiqat wanda Allah ke rantsuwa da su, wannan nashiqati nashta, su zo su cire ran cikin jin daɗi. Daga nan kuma ya shiga kabari ya samu rauda min riyadil janna. Da haka zai zama ya huta, damuwoyi yanzu an ɗauke mishi su kenan, da matsaloli da cuce-cuce. Ila rahmatullahi, zai wuce zuwa ga rahaman Allah. Wannan shine yake nufi da mustari sallallahu alaihi wasallam. Yace wal Abdul fajir, amma shi bawan Allah wanda yake fajiri, mutumin banza. Wannan fajir ya iya zama ba musulmi ba, ya iya zama kuma musulmi ne amma mariyan abin da ya kamata, yana saba ma Allah, yana abin da ya ga dama. Da haka yi amfani da kalmar fajir. Amma shi bawa fajiri yastarihu minhu al-ibad, bayan Allah za su huta da shi. Dama suna rayuwa da shi cikin rashin jin daɗi, ya matsa musu, kila in yana da mulki ne yana ta'azabtar da su, yana wahalshe su. A kila ba mulki yake da shi ba, yana da dukiya ne amma yana cutar da su, bai ba su haƙoƙin da ya kamata a ba su, kawai ana zamantakewa da shi na dole ne, suna kallo yana abin da yake so bayan da za su yi. Ko kuma a talaka ɗin ne ma zai zalunce su, ya ɓata su, ya ta cin mutuncinsu, ya ta musu abubuwan da ba sa jin daɗi, ba kuma yadda za su yi da shi. Don haka dan sanda aka ce ya mutu, bayan Allah za su ji daɗi, su yi murnar cewa to yanzu sun huta, wannan musiban Allah ya yanke musu wannan gaban na kansan da ke cikinsu. Don haka wannan yana cikin wanda aka huta da shi. Bayan hutawan ba ya ce wani bilad, garin da yake rayuwa ma kanshi, shi ma garin zai huta da shi, saboda zaman mutumin banza a gari shi kanshi musiba ne a garin. Ita kanta garin cutar da ita yake yi, domin a cikinta ake da mutumin da yake ma Allah abin da ya hana, yake ma Allah abin da baya so. Shi kuma zama da mutanen banza yana sa cutuwa, saboda ɗabi'an mutanen banza, mutanen kirki ma sai su cutu. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Don haka fitina in ta zo, wanda suka jawo ba a kansu kaɗai take tsayawa ba, tana shafan 'yan ba ruwanmu ma. Don haka zamowan shi a gari, shi ma garin yanzu zai huta, zai ji daɗi, wannan mutumin banzan ya bar garin kenan. Wa shajar, haka nan itatuwa su ma za su cutu, bishiyoyi za su samu cutuwa saboda mene? Saboda shi yana rayuwa a cikin garinsu. Sanadiyan shi Allah subhanahu wata'ala yakan ɗauke ruwan sama ya ƙi zubarwa saboda mutanen banza. Wani mutumin banza ɗaya kawai zai yi wani saɓon da zai ja wa mutanen gari su rasa ruwan sama. To haka kuma in ba a yi ruwa ba, itatuwa ba za su tsiro ba.
Ko itatuwan da suka girma suka yi ƙwari ba za su ji daɗi ba don ruwa ya yi nisa da jijiyoyinsu, don haka itatuwa ma ba za su ji daɗi ba. Ko kuma a wasu malamai suka ce itatuwa ma za su huta da shi saboda numfashin da yake kaiwa da komowa da tafiye-tafiyen shi ya nan ya can a tsakaninsu, su ma ba jin daɗi suke ba, domin ba wata bishiya face tana bautan Allah. To kuma tana kallon ga wani ɗan adam da Allah ya ba shi dama amma yana saɓa ma Allah, sanadiyyar shi kuma ƙila Allah ya saukar da azaban da zai game har da su bishiyoyin. Saboda haka su ma za su ji cewa bishiyoyi sun huta da shi. Wanda da dabbobi ma sanadiyyar su ba a samar da ruwa ba, ruwa ya yi ƙasa, ruwa ya yi nisa da mutane, har dabbobi ma sun cutu. Sanadiyyar su ciyawa da ganyayyaki sun yi nisa da dabbobi, dabbobi sun cutu. Sanadiyyar su Allah ya saukar da wani annoba ko wani bala'i, dabbobi sun cutu. Ko kuma a dabbobin ma da kanshi yana musu abubuwa na azabtarwa, kila ya ije dabbobin ana musu yanka ta ƙera nau'in tsafi ko makamancinsu, ko kuma ya ije dabbobin bai tsayawa ya ba su abinci yadda ya kamata, ko kuma ana musu wani allura ne don su kumbura amma a haƙiƙani kuma ba haka suke ba. Duk nau'in abubuwa dai na cutarwa, duka wa'innan nau'o'in zai zama sun huta da shi. Kaga a ƙarƙashin wannan hadisin za ka kalli musulmi, addini ya zo da balance na al'abubuwa gabaki ɗaya. Mutumin banza don ya mutu ba zai hana a faɗi mutumin banza ba ne, amma dai shi kuma mutumin kirki an so ya rinka kau da kai akan wasu abubuwan, domin la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl illa man zulim. In an zalunci mutum yana iya faɗa. Ga hadisin mutumin da zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an zo wucewa ya ce wajabat ɗin nan, aka zo wucewa ya ce wajabat. Ga wancan mutumin kirki ne aka wuce da shi, sahabbai suka yi ta faɗin kirkin shi na Allah ne kaza kaza kaza, annabi ya ce ya tabbata. Suka ce mene? Ya ce aljanna ba. Wannan ko mutumin banza ne, aka faɗa shi ma ta tabbata ina wuta. Sai kaga in ya zama wani ya zalunci mutane ya mutu, don sun faɗa ba laifi suka yi ba, sai dai kar su faɗa kuma ya zama da ƙari akan abin da bai musu ba. Amma in sun kau da kai sun ƙyale, ba su tsaya suna tattauna abin da ko suna magana, shi ya fi. Shi da zai je ya gamu da abin da zai gamu da shi, su kwanan za su samu ladan kau da kai da ƙyalewa, balle kuma in ya zama akwai yafewa. Amma ya zama dama kana da yanci ka ce baka yafe ba, ya zalunce ka ne, haƙƙi haƙƙinka ne, ko baka yafe ba ko baka faɗi cewa baka yafe ba a zuciyanka baka yafe ba, shikenan. In shugaba ne ko jagora ne, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaiha fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya jibinci wani abu daga al'amarin al'umma na jagoranci ne ko na shugabanci ko na menene, ya matsa musu ya tsananta musu, Allah ka tsananta mashi shi ma. Kaga duk wannan suna nan. Don haka ga wannan annabi ya ce wanda ya huta ko wanda aka huta da shi. Kuma duka gawa malamai suka ce ɗayan biyun nan ne kawai, ko ya mutu ya huta ko kuma ya mutu an huta. Dama ya matsa ma mutane, ya hana su zama lafiya, ya hana su kwanciyar hankali, ya fitine su, ya kaza ya kaza, shikenan. A'a, su mutanen ne yana shan wahala da su, yana son a yi gaskiya, yana son a yi daidai, yana son a yi ya kamata, su kuma ba sa so, sun fi son a yi ba daidai ba, sun fi son a yi zalunci, sun fi son a yi kaza. Don haka ana ta wahalar da juna. In ya mutu shi ya huta, shikenan. Su kuma sai su ɗora daga inda suka tsaya kafin su haɗu da wanda za su haɗu da shi, Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala. Wa haddathani an Malik an Abi Nadri maula Umar ibn Ubaidillah annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam lamma mata Uthman ibn Maz'un wa murra bi janazatihi ذهبت ولم تلبس منها بشيء. Wannan hadisin shi ma Imam Malik ya samu daga Abu Nadri, shine Salim kenan, maula Abu Umayya, shi kuma daga Umar dan Ubaidullahi ya faɗi cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Uthman ibn Maz'un, Allah ya ƙara mashi yarda, ya rasu, wa murra bi janazati, aka zo aka wuce da janazar shi. Domin shi Usman ibn Maz'un din Malamai suna cewa shine mutum na farko a cikin ansar, a cikin muhajirun, wanda ya rasu a garin Madina. Shine farkon rasuwa a Madina gaba ɗaya a cikin muhajirun, wanda ya musulunta yana cikin na farko farkon musulunta, yana cikin wanda suka yi hijiran farko ya dawo, kuma yana cikin wanda akan shi ne aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin nan, hadisin da ake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an tabattul nahayan shadidan kaza kaza da sauransu. Akan shi wannan Usman bin Mas'ud din ne, wanda da Annabi ya bashi dama yana cikin wanda da ya makan shi taure kawai, saboda ya shagaltu da ibada, lamarin mata ya zama bashi a cikin lissafin rayuwar shi gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, iyaka dai Annabi ya mai umarni da ya rinka yin azumi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Usman dan Mas'ud din, Allah ya ƙara masa yarda, kuma shine farkon mutumin Makka da aka fara rufewa a Baqi. A ana ne ya ce da aka wuce da janaza da gawan nashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zahabta, ka tafi, ma'ana ka bar duniya, yanzu ka koma lahira, aljanna kenan. Walam talbas minha bi shay, baka sa ma kanka komai na ɗawainiyan tara haɗama na duniya ba, ana ka rayu a zahidu kenan, baka rikita ma kanka al'amura, ka yi ma kanka tare-tare ba wanda zai zama maka wani damuwoyi a baya. Wannan yabo ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mashi, ma'ana ka rayu ba tare da matsa makai da rikita makai al'amura ba. Kuma ko bayan an je an rufe shi, shine aka samu sunna na ijiye alama a kabari, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ijiye dutse a wajen kabarin nashi, ya ce wannan na ije ne alama da zan rinka gane kabarin dan uwana da shi. Wannan yasa za ga suna yin alama, duk da yake malamai ba sa son na ƙawatawa ko na yin allo da sauransu. Ina jin ko mai ta'alim ne ko wane ne ma yana cewa mai karanta irin wannan allon yana kashe ƙarfin hadda, ko yana share hadda, yana hana mutum ya riƙe abubuwa wanda aka riƙe ma ana iya rasawa kenan. To amma dai ijiye alama ba haramun ba ne, Annabi ya yi don ya gane kabarin ɗan uwan shi wannan Usman dan Mas'ud ɗin, Allah ya ƙara masa yarda. Illa iyaka ta wani kaifiya ne mutum ya ga zai yi alama ɗin don ya gane nashi, tunda akwai a magabata wanda su suna ganin ma ba buƙatar wani ijiye alama, tunda inda zan kai ma za ka je, kai da kake so ka rinƙa zuwa kana ziyartar shi, kai ma wata ya zo dai a je a ziyarce ka. Kuma yawanci wanda ya rayu da mutum shine ke sanin kima da darajar mutumin. Kai in ka wuce na bayan ka ba dole su ga darajar shi ba, su kuma kai suka sani naka za su gani in kana da naka darajar. To amma me yasa Annabi yayi? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne don ya koyar da mu, don shi Annabi addini ne sallallahu alaihi wasallam. Kar nan gaba wani zai ce haramun ne, a sai da Rasulullahi yayi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma da ya ce ayi, a saboda haka mutum yana da dama yayi, in ya ga dama ko ba zai yi ba, tunda ba umarni ba ne, aiki ne ya aikata a aikace sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa haddathani an Malik an Alqama ibn Abi Alqama an ummi annaha qalat سمعت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فلبث ثيابه ثم خرج. قالت: فأمرت جاريتي بريرة تتبعه فتبعته حتى جاء البقيع فوقف في أدناه ما شاء الله أن يقف ثم انصرف، فسبقته بريرة فأخبرتني فلم أذكر له شيئا حتى أصبح، ثم ذكرت ذلك له فقال: إني بعثت إلى أهل البقيع لأصلي عليهم. Wannan hadisin Imam Malik ya samu daga Alƙama ɗan baban Alƙama, daga mahaifiyar shi, ma'ana Murzanatu kenan, annaha qalat, ita sayyida Murzana din tace: sami'tu Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ji Aisha iyalin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta kulu, tana cewa: qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata lailati, wani dare Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗakin ta kenan ranar girkin ta, sai Annabi ya miƙe yana kwance. Da ya miƙe sallallahu alaihi wasallam, falabitha thiyabahu, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labisa siyabahu, sai ya sa kayan shi, tufan shi. Haka kenan mutum in zai kwanta yana iya rage kayayyaki da ke jikin shi, sallallahu alaihi wasallam, kayan da yayi a nan. Haka da ya tashi sai ya sa kayan shi. Thumma kharaja, sai manzon Allah ya tashi ya fita. Ta ce bayan ya fita, fa amartu jariyati Barira, sai na umarci yarinya ta Barira, na umarce ta da cewa tatba'uhu, ta je ta bi shi. Fa tabi'atuhu, sai kuma ta bi shi. Ita Barira din baiwa ce wacce sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta yanta ta, wanda asali ita baiwar gidan Abu Lahab ne ita Barira din. To daga baya sai suka ba ta dama in tana son yanci ta samu wanda zai siye ta, amma idan ya siye ta da sharaɗi kuma shi ne wala ɗinta, ma'ana walittakanta yana gurinsu, kai ka siya amma walittaka dai yana gurinsu ko da ka yanta. To ita Barira ɗin ta zo ta gaya ma sai da tuna Aisha, dan takan zo ta ɗan yi mata hidima, ta ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai da tuna Aisha ta ce a to kuma in siye ki in yanta ki sannan kuma walittakan ki yana gurinsu. Don haka sai aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ma Aisha ƙyale su siye ta. Ta siya kuma ta yanta din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yake cewa me ya samu wasu mutane ne suke sa wasu sharuɗa wanda Allah bai sa a cikin littafin shi ba, ko sharaɗi nawa suka sa ba wannan sharaɗin. Alwala'u liman a'taqa, walittaka yana gurin wanda ya yanta ne. In suna son walittaka sai su yanta da kansu kawai. To amma su yanta, wanda malamai suna cewa kayan da Imam Malik ma yana kawowa a cikin Muwatta din cewa wasu sunnoni guda uku sanadiyan Barira din aka samu. Daga ciki akwai wannan alwala'u liman a'taqa din, walittaka na wanda ya yanta ne, kai da ka yanta ya zama naka. Daga ciki a gurin Barira ne aka samu cewa idan mace baiwa tana aure da wani a matsayinta na baiwa, tana auren shi, shi bawa ne ko shi ɗa ne ko ma dai yaya ne, to yanzu aka ce an yanta ta, to in aka yanta tana da yanci, in ta ga dama ta ce ta rabu da shi. A wannan gaban ne mace take da dama da yancin sakin mijinta, in dai ba abin da ya shafi abin da ake wannan na fansa ba, na hul'i ba. To a irin wannan gaban shi ne mace tana da dama ta ce na haƙura da auren kuma ya rabu, amma ita ma da sharaɗi, sanda aka yanta tan to a lokacin ba za a yanta ta yanzu ta bari har su sake kwanciya da shi, sannan daga baya ta ce ni fa na sake ka, ko sai ya bata mata ta ce ni na rabu ba zan zauna da kai ba, daman ta ya riga ya kubuce mata. Amma yanzu ta samu yanci, tana da yanci yanzu ce ta raba auren, sai dai idan bata san cewa tana da wannan daman ba. To sanda ta sani tana iya cewa ita bata sani ba, yanzu ta sani, saboda haka ita wannan aure ba za a ci gaba da shi ba. Sanadiyan Barira aka samu wannan hukuncin. Sanadiyan ta aka samu hukuncin cewa mutumin da baya cin sadaka, idan kai aka baka sadaka kana da dama ka bashi kyauta ya ci. Domin wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida. Da ya zo cikin gida ya na jira a kawo mai abinci, sai ya ga ga tukunya a kan murhu, masha Allah, nama na ta barbaka. Annabi ya zauna sai aka kawo mai abinci kandas kawai. Ya ce a ashe ba na ga nama a tukunya ba? Suka ce eh ya Rasulullahi, ai Barira ce aka ba ta sadaka, kai kuma baka cin sadaka. Annabi ya ce a huwa alaiha sadaqa wa lana hadiya. Wannan ita ne aka ba sadaka, mu kuma in ta ba mu kyauta ta ba mu. To haka sai aka samu wannan hukuncin cewa ashe wanda bai cin sadaka to in an bashi ko zakka in an bashi, kai da baka ci in ya baka kyauta zaka iya cin abinka. Saboda yanzu hukunci ya tashi akan sadaka, akan shi ne hukuncin yake. To akan wannan Barira ne aka samu wannan hukuncin, wanda su mutanen da matan ita Abu Lahab da 'ya'yan shi su ne suka siyar da ita din masai da tuna Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sai ta ce na tura Barira din ta je ta bi Annabi ta bayyana ya tafi. Fa tabi'athu, sai ta bi shi hatta ja al-baqi, har sai da manzon Allah ya je Baqi al-Gharqad kenan, ya je inda kabarburan sahabban shi suke. Fa waqafa fi adnahu ma sha Allah an yaqifa, Annabi ya tsaya a kusa da gurin gwargwadon yanda Allah ya so ya tsaya, ya jima a gurin. Sannan sarafa, sai ya juyo kuma zai dawo gida.
Kaga wannan cikin dare ne Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakan dare ya tashi ya tafi makabarta. Don menene? Don damuwa da al'umman shi. Har wanda suka bar duniya bai ƙyale ba, tare da cewa wa'incan mutanen fa da suke kaburbura Annabi ya san 'yan aljanna ne. Wannan zai ga malamai suna ta maganganu akan hikiman tafiyan nashi. Tace fasabaqathu Barira, sai Barira ta riga manzon Allah sai ta dawo gida. Har kenan wai dan ga ganta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam basirin bi sirril ghaibi qabla kiyanihi, balle kuma wannan kana. Fa akhbaratu, ta bani labarin abin da ta ga Annabi yayi. Falam azkur lahu shay'an, ban gaya mishi komai ba hatta asuba, sai da gari ya waye. Kuma zakartu zalika lahu, sai na gaya mishi. Malamai sun tattauna akan to me yasa Aisha ta sa a bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a wai ɗabi'a ne na mata, zuciya ta fara lissafi to ina zai je da daddare. Tare da cewa wannan maganar gaskiya ahalin lahi ba za su amshe shi ba, cewa wakila ko kishi ne, tana tunanin ko zai je ɗakin wata matan. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dai duka kowa ma ya sani, balle su sai da tuna Aisha, cewa maganar kwana sauran mutane ne Allah ya wajabta ma raba kwana ma matansu, amma Annabi Allah bai ɗora wannan hukunci akan shi ba. Turji man tasha'u minhunna wa tu'u ilayka man tasha. Shi ya ga dama suna tare da matan ma zai iya kyala wasu duka ya koma gurin ɗaya ya tare. Allah ya ba shi daman wannan sallallahu alaihi wasallam. To amma dai adalci da ihsani irin nashi shi yasa ya raba musu kwana. Don haka da yana ɗakin wata ko da zai je ɗakin wata bai da wani laifi har ga Allah. Kuma ita mace dai in tana gidan Annabi an gama mata gata, ta zama uwar kowa, wa azwajuhu ummahatuhum, wannan kawai ya ishe ta. Don haka kawai ta tura a je a gani ina manzon Allah ya je sallallahu alaihi wasallam. Don menene? Don tana so ita ma ta ƙara wani karatu, ta san me ya faru, me ake ciki. Don haka Barira kuma ta je ta gano mata, ta dawo. Da ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce inni bu'istu ila ahli al-baqi, Allah ne ya tura ni ya umarce da in je gurin mutanen Baqi li usalli alaihim, dan in yi musu addu'a. Li usalli alaihim, dan in yi musu addu'a. Wasu malaman suka ce kuma dan in yi musu sallah. Da haka wasu suna ganin cewa Annabi ya je ne sallallahu alaihi wasallam domin a Baƙi ɗin akwai wasu mamata da an binne su, shi bai musu sallah da kanshi ba sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabban shi ne, kamar irin na wannan matan da muka wuto mai gyaran masa, mai sharan masallaci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta rasu a sanar da ita. To za a iya samun wasu su ma inda sun mutu kila ana so da daddaren a kai su kabari, to haka ba je an taso Annabi ba, an musu sallah an kai su, haka Annabi bai musu sallah ba kenan sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi kuma yana so su ma su samu albarkan shi, don haka ya je musu sallah duka gaba ɗaya su samu wannan daraja na Annabi ya yi musu sallah. Ko kuma a kawai ya je ne don neman ya ƙara rafa'a matsayinsu da kusacinsu zuwa ga ubangijinsu. Domin dai Annabi ya ce maka ya zo ya ma addu'a da kanshi. Sai da tuna Aisha cewa fa Annabi ya Allah ya gafarta miki, ta shiga dariya kawai. Daɗi irin na Bahaushe da yake cewa daɗi kashe ni. Annabi ya ce abin ya ƙayatar da ke ne na yi miki addu'a neman gafara? Ta ce eh ya Rasulullah. Ya ce to haka nake ma duk al'umma sallallahu alaihi wasallam. To haka ya je ya yi musu addu'a saboda damuwa da su da muhimmanta al'amarinsu, don ya koyar da shugabanni damuwa da mutanensu, ya koyar da al'umma ma gaba ɗaya cewa in kana tare da mutum, yayin da Maulana Shehul Islam radiyallahu anhu yake cewa al-ma'iyya al-ma'iyya, ana tare shine ana tare. Kana tare da mutum wani yanayi bai kamata ya raba ka da shi ba, don mutuwa ma bai kamata ta raba ka da shi ba. Naka ne ya rasu, to yana da kyau ko yana kabari ka rinka bin shi, kana mai wani abu da zai ji daɗin ya san cewa ana nan tare. Wannan shi ne dalilin da yasa za ga sahabbai hatta mutuwa ma da rai da lafiya za ka ji suna ma juna wasisi cewa wane kafa mutuwa tare ba tsakaninmu, in na riga ka ka ci gaba da mu, in ka riga ni in ci gaba da maka, a ci gaba da tarayya. Wannan za ka samu hatta irin su Ibnu Qayyim za ga yana kawo ire-iren wayannan abubuwa inda sahabbai wani zai mutu ma har wani ya gan shi ya rinka ce ma haka ake yi kaza kaza da sauransu. Duka wannan za ka samu magabata suna kulawa da shi. Sabanin mu yanzu in ana tare ana cewa ƙasa ta rufe da mutum shikenan, duk abotan da ake yi shikenan, sai ga wani shi da gidan kuma sai an gayyace shi sha'ani.
Kila ma sha'anin ba dole ya je ba, ana gama makoki shikenan an zubar da kai. Balle rayuwarmu na Bahaushe dama ana da ido ne kawai. Wa haddathani an Malik an Nafi anna Aba Hurairah qala asri'u bi janaizikum fa inna ma huwa khairun tuqaddimunahu ilayhi aw sharrun tad'unahu an riqabikum. Wannan Imam Malik ya same shi daga malamin shi Nafi cewa Abu Hurairah ya ce ku gaggauta da kai gawa zuwa kabarin shi, asri'u bi janaizikum, ku gaggauta da janazan ku, ma'ana idan wani ku ya rasu to a gaggauta gyara shi a kai shi zuwa kabari, saboda gaggawa din haka ake so. To amma gaggawan nan kuma malamai suka ce yana buƙatan a tabbatar da rasuwa, don wani lokaci sai a kai mutum kabari da ran shi kawai ya suma a ɗauka ya rasu ne, kaga sai dai farka ya ji shi kuma har riga an daddanne shi, an hana shi gurin shiga iska, dole ya ƙarasa a cikin rami. Don haka ne ma wasu zaka ji suna ganin cewa musamman a da magabata suna da fahimtar cewa ko mutum ya rasu aƙalla a bashi kwana ɗaya kafin a kai shi kabari, saboda wai a tabbatar da cewa ya rasu. To amma yanzu zamani ya zo da abu ne masu sauƙi kawai, tunda dai can asali zamanin annabin ma ba bari ake a ce sai an kwana ba ɗin yini da dare. In dai an samu wanda suka san mutuwa gwargwado, suka san abubuwan da alamu ne na mutuwa. Akwai mutanen da ba sai lalai ma an mutum ba, akwai yanayin da in sun gani sun san wane ya kusa mutuwa. Abbas Allah ya ƙara mishi yarda ya ce danginsu, family ɗin gidansu, akwai yanayin da yana gani a fuskar mutum ya san wane ya kusa rasuwa kawai. Don haka ana samun irin haka. Kuma ga tsari na likitanci yanzu na asibiti, akwai yanayin da likitoci in za su zo su gwada kawai su san cewa wannan ya rasu ko wannan bai rasu ba, saboda dai kar a rinka kai mutane kaburbura da ransu, shi yasa ake dan jinkirta. Amma in dai an tabbatar ya rasu kuma ba wasu ne wanda ana buƙatan albarkansu ba cewa za su zo gurin, ko kuma waɗanda suna da haƙƙi na gawan suka ce a bari su zo gurin, to a gaggauta a kai mutum makwancin shi, shi yafi alkhairi. Dalili ya ce saboda alkhairi ne za ku gabatar da shi zuwa gare shi, shi yanzu ya rasu, an riga an fara mai flashin na abubuwan da aka tanadar mai na alkhairi wanda sai ya shiga kabari zai fara cin gajiyansu. Don haka shi ya ƙosa kawai a je a kai shi. Don haka yanzu shi yana jin haushin ku ne ba ku gaggauta kai shi ya fara more abin da zai more ba. Ko kuma a'a mutumin banza ne, to barin shi a cikin ku shi kuma sharri ne, wanda gaggauta kai shi shi abu ne wanda tad'unahu an riqabikum, za ku sauke shi a wuyoyin ku kawai, ku sauke wa kanku, don ba za ku ije ma kanku musiba ba. Mutumin banza ne ko dan wuta ne wal iyazu billahi, in kun ije shi a cikin ku ai musiba ne kawai kuka ije ma kawunan ku. Don haka ba dalilin ije ma kai sharri a ɗaki ko a gida, haka gara a gaggauta kawai a je a kai shi can ya haɗu da abin da zai haɗu da shi. Don haka suke cewa gaggauta kaiwa ɗin yana da muhimmanci, in dai ba ya zama akwai wani dalili da zai sa a jinkirta ɗin sai a jinkirta don wa'incan dalilan ba, amma in ba dalili a ba dai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga inda mun karanta a baya, Annabi an mai jinkiri saboda wasu dalilai sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen babin da ya kawo mana dangane da abin da ya shafi jana'iza. Ya kawo ga sunan hadisai mun karanta su masu yawa masu tsawo, saboda muhimmanta ɗan adam a raye da muhimmanta shi a mace. Addinin mu bai wofintar da ɗan adam ba, ya ba shi kima a rayuwa, ya ba shi kima a mutuwa. Amma mu Hausawa yawanci sai ga mutum da ran shi da lafiyan shi yana neman taimako ba za a taimake shi ba, sai ya mutu kuma a rinka kawo shinkafa sadaka. Da ran shi da lafiyan shi mutum yana da shi bai tsinana maka komai ba, amma ka mutu yayi yana cewa wai ga kuɗi a siyo likafani ko ga likafani ya aiko da shi, saboda ya raina mutane. Wannan gaskiya raini ne kawai. Mai kuɗi ne yana rayuwa a cikin ku, bai ba ku abinci, bai ba ku kuɗin hidima, bai ba ku kuɗin magani, amma ya sai likafanai ya ije kawai ya ƙosa duk mutu kawai. Sai ya mutu kuma da yake mu Hausawa da mu san yancin kanmu mu ba mu da kima, ya ce ai wani yana ba da likafani ya je a musu, ba dalili. In dai gawa naka ne kuma Allah ya rufa ma asirin da za ka yi, ko aiko da shi ka ce a ce a mun gode muna da likafanin mu. Ya yi ciwon shi baka taɓa zuwa ka gaishe shi ba, ya yi ciwon shi baka taɓa aiko mashi da sako ba, amma ya mutu ka aiko da likafani don ka raina mutane a sa a tarihi cewa kai kai mai likafani. Ba dalili, ba buƙata kawai.
In dan abin sadaka ne ranar ya kawo shinkafa ya kawo ne, shi kenan a ba mutane su ci wanda za su yi. Amma dai wannan mamacin bai buƙatuwa zuwa gare ka. Ga kuɗi a sai tukunya, tukunya ne gara a rufe shi ba tukunya. Kawai mutum zai taimake ka, ya taimake ka sanda kake buƙatan taimako. Sanda ba ka da buƙatan taimako ba dalilin da zai zo ya taimake ka. Amma da yake musamman mu a Zaria ana cewa Zaria gatan gawa, amma da mutane gawawwaki masu kuɗi da masu sarauta wasu sun raina mutane kawai. Yana cikin ku bai tsina na muku komai, ya sai likafanin ya ije saboda raini da wulakanci. Ni dai kan insha Allah ba ma fata Allah ya sa a sa mana na wani mutumi. Gara ma ka cire kuɗinka ka sai likafaninka ka ije, in ka san baka da 'ya'yan da za su siya maka masu zuciya masu kishi. Domin wasu 'ya'yan yanzu an haife su ne ba su san kima da darajar iyayensu ba. Wasu kuma ka a kawai sanyi ne da rashin sanin ya kamata. Kila wani yana da shi din yana so ya siya, sai a ce ai wane ya aiko da shi. Ba dalili wallahi, ba dalili. Wanda kuma ba ɗa ba inda zai zo kila ya ce a ba a buƙata, wani da Allah ka je ka siya, sai ya ga shi an mai ba daidai ba ne ba. Amma ba dalili ba buƙata. Amma dai almuhim wannan ya karantar da mu abin da ya kamata a yi da mutum tun daga lokacin da aka ga ya zo gargara, alamun yana shirin barin duniya, har zuwa yanda in ya mutu abin da za a yi da shi, har zuwa kuma a kai shi kabari. Duka Imam Malik Allah ya saka mishi da alkhairi ya karantar da mu a cikin wannan babin don ya nuna mana dan adam rayuwar shi. Qul inna hayati wa nusuki wa mahaya, qul inna mamati ko qul inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dan adam duka rayuwar shi addini ne, ko yana numfashi ko baya numfashi. Addini bai bar mu sake mu abin da muka ga dama mu yanda muka ga dama ba. Duk yanayi ya koyar da mu ga yanda ya kamata a yi mu'amala da yanayi. Kuma bai kamata menene ganin ido ya hana mutum cin kan kifi ba. Bai kamata abin da addinin ka ya baka dama kawai saboda wane da wane ko kar a ce kaza kar a ce kaza don haka ni ba zan yi ba. Ba dalili, ba dalili. Shi da yawa rayuwarmu da muke ciki yanzu wallahi za ka ga kamar ba mu imani akwai lahira ba ne kawai. Da yawan rayuwarmu za ka ga mutum kawai yana rayuwa kai ka ce bai yarda akwai mutuwa ba. Ya gani an mutu to amma ya yarda ana mutuwa, amma kamar bai yarda akwai hisabi ba. Kawai yana tunanin ni ni ni, ‘ya'yana ‘ya'yana, shikenan kawai amilatun nasiba. Allah ya sa mun dace. Sai zama za mu tsaya a nan, sai zama za mu tashi a wani sabon littafi. Wallahu a'lam.
Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi mana karatu mai yawa a cikin ƙanƙanin lokaci domin zurfin da karatun ke ciki. Hadisin farko da aka karanta mana na almustarihu wal mustarahu minhu, akwai wanda in ya mutu ya huta, Allah ya sa mu huta. Akwai wanda in ya mutu an huta ne da shi. Wannan akwai karatu mai zurfi da ake so a nuna mana. Wanda ya mutu ya huta shine wanda ya aikin Allah tuƙuru, ya bi Allah tuƙuru, ya yi abin da Allah yake so, ya kyautata alaƙan shi da bayin Allah, sannan kuma ya nisanci abin da Allah bai so. Wannan aiki na tuƙuru, saboda duk wanda ke wannan aikin na bin Allah da ɗa'a ga Allah da gujin saɓa ma Allah da kyautata ma bayan Allah, yaƙin da yake da shaɗan ba ƙaramin yaƙi ba ne. Saboda ka aiki ne ya yi tuƙuru, ya yi yaƙi da shaiɗan, ya yi yaƙi da zuciya, har ya ba da wannan wajibin. To don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa tanaji mai yawa, ya raba shi da wannan wahalhalun, zai kai shi inda zai ci gajiya. Kuma kamar da malai faɗa mana, ko da kana kallon cikin wadata, kana kallon cikin mulki da alfarma, to duk da haka dai ya huta, saboda irin abin da aka tanaza mishi ba irin wannan ba. Wanda ko aka huta da shi, to shine wanda ke saba ma Allah, wanda yake cutar da bayin Allah. Yanzu a wani kullum tunaninsa ya zai cuci wani ne, kullum tunaninsa ya zai hau kan wani, ya zai damfara. To saboda ka irin waɗannan a ce maka ba su a duniya, an huta da su, wallahi an huta. Wani da mulkinsa, Wani da dukiyansa, duk an ga wannan aikace, wani da daman da yake da shi. Kalli irin lokacin da aka wuto ɗin nan, masu dukiya da za su dinga sai kayan amfanin al'umma, abinci da abubuwan bukatuwar rayuwa, su zo su ɓoye, wai sai mutane sun jigata wannan abin ya yi ƙaranci tsakanin al'umma don su fito da shi su samu riba ninkin ba ninkin. Yanzu don Allah wannan in ya mutu ba huta aka yi ba? An huta. To irin su da yawa. Da haka karatun na da zurfi, zurfin karatun yanzu a nan, to kai ka nema ma kanka aji, ajin wanda zai huta ko wanda za a huta da shi. Saboda haka karatu ba ana ba mu labari ne kawai ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka zamo cikin waɗanda in sun bar duniya to sun huta da wahalar duniya. Allah ya sa muna ciki. Saboda haka wannan sai da aiki, sai an yi da gaske. Gyara alaƙa da Allah, gyara alaƙa da bayin Allah. Don wasu na fahimta kawai sun yi abin da Allah ya ce shi kenan sun gama, amma don sun gallaza ma bayan Allah ba sa kallon shi wani abu. Shi yasa komi da kake gani yana buƙatar ilimi a kai. Wani shi ya ɗauka kawai duk hanyar samu, in dai ba sata yi ba, in dai ba ƙwace yi ba, shi ya ɗauka halas ne. To Allah ba ko duk haka haka ne. Irin lokacin da muke ciki yanzu na yaki halas yaki haram, abin da Bahaushe ke cewa, wani kan ce har ma gara yaki haram ɗin, wai saboda ta fi sauƙin samu. Haram a yanzu ta fi sauƙin samu, halas kuwa ita ce samun take da wahala ba kuma tabbas. Amma haramun cikin ƙanƙanin sai a same ta, to amma ɗacinta ne shi ne ba kyau. To saboda haka shi yasa ka ji wani hadisi na kusa da shi, hadisin Usman ko Ibn Maz'un ko Ibn Maz'un ko shi kuma da ya rasu sai annabi ya ce kaga wannan shi kenan bai ɗauka ma kansa wani kaya ba da za a mai dogon lissafi a lahira. Wanda kuma mu a yanzu, ko in ce mutane a yanzu, illa man rahim, tunaninmu shine ya za mu yi mu tara, ya za mu yi mu tara. To gwargwadon yadda ka tara, ko in ce gwargwadon yawan abin da ka tara, gwargwadon lissafin da za ka yi fama da shi. Wanda ya je da kaɗan lissafin shi kaɗan ne, wanda ya je da mai yawa lissafin shi mai yawa ne. Shi ne hadisin da annabi ke faɗa mana, la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati, ko la ko wala tazalu ko la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba. Cewa diga-digan bawa ran gobe kiyama ba za ta gusa ba daga inda za a tsaye da shi a mai tambayoyi, sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Daga ciki dukiyan da ya samu, ta ina ya samu, sannan kuma ta ina ya kashe. Kaga aiki ne ja. Shi yasa wani hadisi da ke cewa talakawa za su riga mawadata shiga aljannar shekara 500. Wasu suka ce shekara 500 ɗin ana nufin da rabin yini ne, da rabin yini ne. In talaka ya shiga aljanna da safe, to mai dukiya sai 15 rana kenan. Misali, wallahi masalul ala, da rabin yini ne. Domin rayuwar lahira ba irin rayuwar duniya ba ne. Ka alfi sanatin mimma ta'udduna ko wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya to kamar shekara 1000 ne inda kuke kirgawa. To sai ka rabin shekara 1000 shine rabin shekara 500. To almuhim da malamai suke cewa wannan mai kuɗin da ake magana da talakan da ake magana shine dukansu sun bi Allah. Mai kuɗin da mawadacin da ya bi Allah ya kyautata ma bayan Allah, haka nan talakan da shi ma ya bi Allah kuma ya haƙuri da talauci. Amma tare da haka wannan zai riga wancan. Me zai sa wannan ya riga? Saboda lissafin da za, saboda hisabi da zai tsaya akan abin da ya tara. Wato wannan hisabin da lissafin da za a yi shine zai jinkirta shi, amma fa zai shiga. Kuma wannan an saba gani, wanda ya je airport da kaya da yawa da wanda ya je ba kaya, wa zai riga wucewa? Wanda ya da kaya.
To wannan kayan kuma shi muke so yanzu. Allah ya sa mu gama lafiya. Wani abu da malam ya faɗa, shi ɗan adam darajan shi, darajansa a kowane yanayi ya kamata a kula da shi. Hayyan aw mayyitan, yana raye a kula da shi, ya koma ga Allah a kula da shi. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yake ziyartan al'ummansa har a makabarta, ya musu addu'a. Har mu ma yake faɗa mana cewa mu rinka ziyartar makabarta, ya ce za ta tuna mana lahira. Ziyartar makabartan zai sa mu tuna ƴan uwanmu, kuma sannan ziyartar makabartan zai zame mana wa'azi, mu ga cewa wannan wurin fa mu ma muna nan zuwa, muna kan hanya at any moment, ko yanzu ko an jima. To idan mutum yana tuna wannan, to ko shakka babu, bari ce insha Allah, insha Allah wannan zai taimake shi ya da'a ga Allah. Insha Allah wannan zai taimake shi ya nisanci saba ma Allah. Amma bai da alaka da waɗannan, bai zuwa, bai sani ba, ka kullum zai ta zurfafa ne cikin abin da ya shafi duniya. Amma dai ɗan adam ya fi buƙatan kulawa lokacin da yake raye. Lokacin da yake raye ya fi buƙatan kula. Shi yasa ma da magana mai tsawo irin yadda halin al'umma muke ciki a yau. Lokacin da mutum yake raye ba a damu da shi ba, amma lokacin da ya mutu to duk tausayin al'umma ya taso a kan shi, kowa yana tausayin shi. Da haka malam, ni a nake fahimta a nan wajen ko mutane suna da ƙarancin wayewa, suna da ƙarancin ilimi, ba su san waɗannan abubuwan ba. Wani shi ya ɗauka kawai lokacin da aka mutu to lokacin da ake buƙata. Ya ɗauka lokacin da aka mutu to lokacin ne alheri ba fi lada. Haka suka ɗauka. A'a malam, za a ga mutum da ƙyar ke cin abinci, amma sai a ce an biya mishi kuɗin Makka, ko ba za a ba shi ko kowa ba. Haka za a kai shi ya je ya aiki, haka za a dawo da shi ne da kobo. Iya fahimtar mutane kenan. To amma idan in ka ce ma ba haka ba, sai a ɗauke ka ma shi kan talaka sai ka cewa baƙin ciki ma kake mishi. To haka fahimtar al'umma suke. Saboda ka al'umma ba sa gane menene ya fi dacewa, menene aula. Saboda ka lokacin da yake raye ba a taimake shi ba, ba abin da aka yi mishi, ya kwana sau nawa bai ci abinci ba, amma daga yanzu ya mutu. To saboda ka wanda zai ba da tukunya ko zai ce ko zai biya kuɗin haƙi, to yanzu nan ne yake ganin ga aikin lada. Shi yana ganin kamar wannan ladan ya fi wancan ne. Haka suke fahimta. Dole akwai buƙatan karatu. Saboda ka yana ɗauka, ya ɗauka cewa biya kuɗi a haƙa mai kabari to ya fi samun lada fiye da ya aika mishi da abincin da zai ci. Hakan mutane suke da wannan fahimta. Wani yana ije likkafa yana jira a mutu ne ɗauka ba, to lokacin cin kasuwan shi kenan da zai samu lada. To saboda ka fahimta al'umma ne dole yana buƙatan gyarawa. Saboda haka Allah ka yi mana gafara, Allah ka gyara zukatanmu, Allah ka canza halayenmu zuwa ga ahsan ahwal, ka sabbata ma da'anka da husn ibadatik. Allah ka shirya mana zuri'a, ka gyara mana al'umma, Allah ka ɗauke mana damuwa, ka damar da zaman lafiya, ka biya bukatunmu, ka rufa mana asiri. Alfarmin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ɗauka wannan zawiya, mala Allah ƙara maka hazaƙa da faɗin da jajircewa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الحمد لله رب العالمين. آمين.